حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها أتوسل، ولكلهم قدر على وفضائل، لكنما الصديق منهم أفضل. وأقول في القرآن ما جاءت به آياته، فهو الكريم المنزل. وأقول قال الله جل جلاله، والمصطفى الهادي، ولا أتأول. وجميع آيات الصفات أمرها حقا كما نقل الطراز الأول.
والصلاة والسلام على رسول الله وعلى أزواجه وذريته وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara haɗa fuskokinmu a wannan rana ta Lahadi, wanda ya daidai da 7 ga watan Zulhijja, shekara ta 1447 bayan hijira, wanda hakan ya dace da 24 ga watan 5, shekara ta 2026 miladiyya. Zama na 34 cikin ci gaba da karatun wannan littafi na Hiqbatun Minat Tarikh, wallafar shehun malami a Sheikh Uthmanul Khamis hafizahullah. Idan yan uwa suna tare da ni, har yanzu muna magana ne cikin futuhat da aka yi zamanin Umar bin Al-Khattab radiyallahu an. Yau kuma za mu tashi ne akan fathu Baitul Maqdis, ƙwato Baitul Maqdis da aka yi daga hannun Yahudawa ko kuma Rumawa. Malam ya ce, kharaja Abu Ubaida bijaishil Islam. Kharaja, ya fita, Abu Ubaida, Abu Ubaida, bijaishil Islami, da rundunar musulmi. Imamu Zahabi a cikin Tarihul Islam wa Wafayatil Mashahiri wal A'lam yake cewa wa ala muqaddimatihi Khalid bin Walid. A rinduna ta gaba, al-muqaddima na rindunar, Khalid bin Walid shine kwamandan wannan rinduna 'yar gaba. Haka ana rawaitowa kamar yadda yake wajen Ibn al-Athir a cikin Alkamil fit Tarikh, ya ce rundunar da Abu Ubaida Ibn al-Jarrah ya fita da ita a wannan rana ta kai mutum 35,000 a cikin wannan runduna, wanda Khalid bin Walid yana ɗaya daga cikin kwamandojin wannan runduna. Kada ku manta cewa Khalid babban kwamanda ne. Futuhat da abin da ya faru a gwamnatin Sayyidina Abubakar, maganar su Khalid kawai ake. Yau ga Khalid shi ma yana cikin ƙananan kwamandoji a cikin rundunar Abu Ubaida Ibnul Jarrah. Wannan kuma yana nuna ma falala ta Khalid ɗin. Amma za ka gane haka idan ka koma cikin hadisi mai namba 2887 a Sahihul Bukhari. Imamul Bukhari yake cewa wa zadana Amrun ƙala ice akhbarana Abdurrahman bin Abdullahi bin Dinar an abihi an Abi Salih an Abi Huraira an Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi, Annabi ya ce ta'isa abdud dinar wa abdud dirham. Ta'isa ay halaka wa khaba, ya halaka, ya taɓe, abdud dinar wa abdud dirham, bawan kuɗi, in ji manzon Allah, ya halaka, ya taɓe. Me yasa aka kira shi da bawan kuɗi? Asali bawa idan aka faranta wa ubangidansa sai ya ji daɗi, in aka yi wa ubangidansa laifi sai ya ji ba daɗi. Shi yasa duk mumini na gari idan ya ga ana bin Allah saboda Allah ne ubangijinsa sai ya ji daɗi. In ya ga ana saɓa wa Allah sai ransa ya ɓaci, ya ji ba daɗi. In ya ga ana shaye-shaye, ya ga ana ƙwacen waya, ya ga mata suna yawo tsirara, iga maƙoci yana zaluntar maƙocinsa, duk wannan in ranka ya ɓaci, dan me ranka ya ɓaci? Saboda an saɓa wa Ubangijinka. To shi kuma wannan bawan kuɗin ransa yana ɓaci ne kaɗai lokacin da aka yi wa kuɗi ba daidai ba. Menene aka yi wa kuɗi ba daidai ba? In aka ba da kuɗi ga waninsa ba a bashi ba, to lokacin ransa yake ɓaci. Idan kuma aka bashi sai ya ji daɗi. Yi wa kuɗi daidai a wajensa shine su zo hannunsa. In suka bar hannunsa sai ransa ya ɓaci, amma kun saɓa Allah, shi babu ruwansa. Haka ya ɗora rayuwarsa, shi kuɗi ne komai a wajensa. Kuɗi shine mutunci. In kana da kuɗi zai mutunta ka, in baka da kuɗi mutumin banza ne kai a wajensa. To wannan bawan kuɗi kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta'isa abdud dinar wa dirham, ya halaka, ya taɓe, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wa abdul khamisa, da bawan riga. Su ma akwai wa'anda riguna suke bautawa, za su saɓa wa Allah su fito na fito da shi saboda riga. Idan ka sa riga mai kyau su mutunta ka, idan rigarka ta koɗe ko ta yage ko akwai faci, to a wajen su kai mutumin banza ne. Allah ya sa an gane. Bayin riga kenan, za su ƙetare kowane haddi na Allah saboda su sa riga. Wannan ma annabi ya ce ya taɓe, ya halaka, in ji manzon Allah. Ice in u'tiya radiya, ga halinsa yanda yake, idan aka bashi radiya sai ya ji daɗi, hankalinsa ya kwanta, ya sakan muku fuska, ai ta zance. Ya ce wa illam yu'ta sakhita, idan ba a bashi ba kuma sai ya fushi. Muhammad bin Salih al-Uthaymin ya ce cewa in u'tiya, idan an bashi, wannan idan an bashi zai iya ɗaukan idan Allah ya bashi, zai iya ɗaukan kuma idan ɗan adam ya bashi. Idan ka fassara in u'tiya, idan Allah ya bashi, to wannan yana nufin in Allah ya ƙaddara wani alkhairi ya same shi, to lokacin zai ji daɗi ya bi Allah. Amma in Allah ya ƙaddara wani sharri da rashin jin daɗi ya same shi, lokacin kuma zai wa Allah zanga-zanga, ya ɗaga masa kwali, ya nuna ya mar ba daidai ba, don me yasa za a jarrabe shi? Yayi taraki yana kuka, duk inda ya tsuguna sai ya yi ƙorafi. Shine in u'tiya radiya wa in lam yu'ta sakhita. Idan kuma ka fassara in u'tiya, idan ɗan uwansa ɗan adam ya bashi, kenan shi yanda yake, idan ka bashi to kai mutumin kirki ne, idan ka hana shi to kai mutumin banza ne. Kamar yadda mutane suke yi ranar zaɓe, wa za ka zaɓa? A wanda ya bashi. Duk wanda ya biya to shine mutumin kirki, a ranar shi za a dangwalawa. Wanda bai biya ba to mutumin banza ne, ba za a zaɓe shi ba.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce irin wannan mutumi ta isa wantakasa, ice ta isa Allah ya halakar da shi, ya taɓar da shi, in ji manzan Allah. Ice wantakasa, duk abin da ya nufa Allah ya rusa wannan abin. Duk wani shiri da ya yi, kada Allah ya ba shi nasara ya je ƙarshen wannan shirin ya yi nasara, Allah ya lalata shi. Ya ce wa'iza shi ka falantakash. Annabi ya ce Allah irin wannan mutumi, wa'iza shi ka ko ƙaya itaka falantakash, Allah kar ka ba shi damar cire wannan ƙayar. Malamai suka ce annabi yana mar mummunar addu'a ne, matsalarsa komai ƙanƙantarta, ko yaya take, kar Allah ya ba shi dama ya warware ta. Ka yi wa kanka hisabi, kai ma haka kake? In haka kake, sai ka shiryu ka gyara. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce tuba, madalla, li abdin, ga wani bawa, akhizin bi'inani farasihi, da yake riƙe da makwarkwada ta dokinsa, ko yake riƙe da linzamin dokinsa, fi sabilillahi, yana kan hanyar jihadi saboda Allah. Wannan shine halin Khalid bin Walid. Da kaji an maganar Khalid, to an buga lajuj ne, an daki gangar mutuwa ne, sai ya fito su baza rayukansu, Allah ya siya ya biya su da gidan aljanna. Shi isa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura Sayyidina Umar a matsayin kwamishinan zakka, ya je ya dawo wa manzon Allah da report, ga zakka an kawo, amma Khalid ya hana, Ibnu Jamil ya hana, Abbas ya hana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Umar, ba ku yi wa Khalid adalci ba. Me kuma Khalid yake da shi? Gaba ɗayan dukiyar tasa fa ya sanya makamai ne na yaƙi, kuma ya sanya su waƙafi saboda Allah. To ina ya ga dukiyar ma da zai bayar da zakka? Dukiyar da kuke gani ya ba tasa bace, ya sa ta waƙafi, ba wa maganar zakka a kansa. Shi kuma Abbas da kuke magana, ice kai Umar, baka san ɗan uwan uban mutum matsayin ubansa yake bane ba? Baka san Abbas ɗan uwan ubana bane ba? Ice to zakatsa tana kaina, da irin ta ma riɓi biyu tana kaina. To ya haka kenan? Malaman fiqhu suka ce to ku tsaya, ku tsaya, an samu abin nema. Me za mu fahimta a nan? Annabi yana nufin shi zai biya masa zakkar? Idan shi zai biya mar zakkar, ashe yanzu ina da dukiya zan iya ƙin yin zakka, sai wani na ya yi min a maimakona. To amma a haƙiƙa dukiyar hannuna an cire mata zakka? A'a. To in ba haka annabi yake nufi ba, yana nufin tun kafin lokacin zakkar annabi ya riga ya karɓi zakkar a hannun Abbas, har ma ya karɓi ta shekara mai zuwa. Wasu malaman fiƙihu suka ce haka ne ya faru. Ana da matsala ne, ana buƙatar kuɗi, sai annabi ya ce kaga Abbas, ba mu zakkarka ta wannan shekarar, da shekara mai zuwa za a aikin Allah da ita, shikenan in lokaci yayi ba sai ka bayar ba. Sai fuqaha suka ce to ashe kenan yanzu zan iya fitar da zakka kafin lokacin fitar da zakkar yayi? To ka je dai gun su ka jiya suka karki. Mu anan ba fiqhu muke yi. Shi kuma Ibnu Jamil, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan ai ya hana ne saboda da talaka ne, sai Allah ya bashi kuɗi, sai yake ganin ai su ba dama ne. Ka san talaka fa, wani talakan fa in ka bashi kuɗi shege yake zama, shi yasa ya hana.
Malamai suka ce ai munafiki ne dama, ba cikakken musulmi ba ne. To kaga wannan yana nuna ma Khalid bin Walid ashe koyaushe kawai yana cikin jihadi ne fi sabilillah. To ga irin waɗannan, Annabi ya ce tuba li abdin akhizin bi'inani farasihi fi sabilillah. Yace ash'atha ra'suhu, kansa yayi tumu-tumu, mughbarratin qadamahu, kafarsa ta yi budu-budu. Allah ya sa kuna gane Hausa. Kansa ya yi tumu-tumu, karka ce kansa ya yi budu-budu, wannan gwaranci ne da yake yawancin ku yanzu ku gwarawa ne. Social media ta lalata Hausar matasan yanzu. Kansa ya yi mai tumu-tumu, ƙafarsa ta yi mai budu-budu, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce in kana fil hirasa, shi irin wannan za a ga idan aka ce mar kaga gadin runduna za ka yi, kana fil hirasati, kawai zai je ya yi ne, baya zaɓi. To kamar haka Khalid yake, yana babban kwamanda, Umar ya ce na sauke ka, kuma ya ce na sauka. Kuma aka ce to zo ka shiga kuma cikin ƙananun kwamandoji, ce to gani ni dai kawai jihadi saboda Allah. To a wannan fita da aka yi, Khalid bin Walid da shi aka yi wannan fita, in ji Imamu Zahabi yake cewa yana cikin rundunar, yana jagorantar runduna 'yar gaba. Na ce mana Ibn al-Athir ya ce sojoji sun kai 35,000. Alhafiz Ibn Kathir a cikin Albidaya wan Nihaya yake cewa zakarahu Abu Ja'far Ibn Jarir fi hazihi sana. Kaga wannan yake nuna ma ashe lallai karatu ana koma gurin magabatanka ne. Kaga Ibn Kathir shi ma sai ya tafi cikin Tarihul Umami wal Muluk, ya ɗebo daga wajen Ibn Jarir, sai ya zo ya malan niƙa ma, ya tankaɗe ma, i cire ma, ya ƙara ma, i zuba ma a cikin Albidaya wan Nihaya. Ya ce wannan Fathu Baitul Maqdis, Ibn Jarir at-Tabari ya tattauna mas'alar ne a wannan shekara ta 15, an riwayati Saif bin Umar. Ice wa mulakhasuhu ma zakarahu wa huwa wa ghayruhu. Ice anna Aba Ubaida, ice abin da ya faru, Abu Ubaida faraga min Dimashq, ya gama da yaƙi a Dimashq, kataba ila ahli Iliya, sai ya rubuta takarda wa mutanen Iliya, shine Baitul ya sunansa Filistin, shine Baitul Maqdis. Yad'uhum ila Allah wa ila al-Islam, yana kiransu zuwa ga imani da Allah su musulunta, aw yabdhuluna al-jizyata, ko kuma su bayar da jizya, aw yu'zanuna bi harbin, ko su jira yaƙi yana dumfararsu, ko su musulunta ko jizya ko a yaƙe su. Zaɓi uku ake bawa arna. Zaɓi nawa ake bawa murtad? Zaɓi biyu, ko ya dawo ko a kashe shi. Ibn Kathir ya ce fa abau, sai suka ƙi ko ɗaya a cikin guda biyun, ba za su musulunta ba kuma ba za su bayar da jizya ba. To kaga za a yi yaƙi kenan. Ayyujibu ila ma da'ahum ilai, farakiba ilaihim fi junudihi, sai ya tashi ya tashi runduna ya fita zuwa gare su. Wastakhlafa ala Dimashq Sa'id bin Zaid. Ba kaga kenan Abu Ubaida bin al-Jarrah daga Dimashq ya tafi ina? Iliya. To yanzu Dimashq a hannun waye batta? A hannun Sa'id bin Zaid. Thumma hasara Baitul Maqdis, ya je ya kewaye Baitul Maqdis, ba shiga ba fita. Wa dayyaqa alaihim, Ya ƙuntata musu hatta ajabu ila sulhi bi sharɗi an yaqdama ilaihim amirul mu'minin Umar bin al-Khattab. Har a ƙarshe suka nemi alfarma, suka zo gurin Abu Ubaida, suka ce ka taimaka a yi sulhu, amma bisa sharaɗin za mu ƙulla sulhun nan ne mu da amirul mu'minin Umar bin al-Khattab. Ya ce a wannan ba matsala. To mu dawo cikin littafin gabanmu. A nan wajen mala ya ce fahasara Baitul Maqdis, ya kewaye Baitul Maqdis, wa dayyaqa alaihim, ya kuntata musu, hatta ajabu ila sulhi, har sai da suka miƙa wuya zuwa ga sulhu. Malamai sun yi saɓani cikin waiwane ne ya yaƙi Baitul Maqdis, waiwaye ya kewaye su ya ƙuntata musu har sai da suka miƙa wuya zuwa ga ai sulhu. Idan ka karanto maganar daga cikin Tarihul Umami wal Muluk, ka gangaro cikin wa Alkamil fi Tarikh na Ibnu Asir, ka dawo wajen Ibnu Kafir a cikin Albidaya wan Nihaya, ka tsallaka wajen Aliyu Sallabi, ya tattauna saɓanin, ya yi ƙoƙarin tarjihi. Wasu suka ce Abu Ubaida ibnul Jarrah ne, wasu malaman tarihi suka ce a'a, Amr bin al-As ne. Allah ya sa an gane. Wasu ma malaman tarihi suka ambata wasu ba su biyun ba. Mu abin da muke kai shine Abu Ubaida ibnul Jarrah ne ya kewaye Baitul Maqdis ya kuntata musu har sai da suka miƙa wuya zuwa ga ai sulhu, bi sharti ay yaqdama ilaihim amirul mu'minin, da sharaɗin cewa amirul mu'minin ya zo gare su su sulhu da shi, shine Umar bin al-Khattab, shine Umar dan Khattab. A Ibn al-Asir a cikin Al-Kamil fi Tarikh yake cewa fasara anil Madinati. Sayyidina Umar da aka yi wannan magana, Abu Ubaida ice ba matsala, sai ya rubuta takarda ya tura wa Sayyidina Umar cewa ga abin da mutanen nan suka nema. Sayyidina Umar sai ya zauna ya yi shawara da sahabbai, wa amruhum shura bainahum. Da ya shawara da su, daga cikin wa'anda malaman tarihi suke hikaito shawarwarinsu akwai Sayyidina Uthman. Sayyidina Uthman ya ce karkaji, ka yi zamanka, ka ƙyale su Abu Ubaida su ci ubansu. Ali ɗan Abi Talib ya ce a'a, Amirul Mu'minin, ka je a yi sulhun nan, wannan zai fi sauƙi ga musulmi, maimakon a yi yaƙin ai kaza, ka je a yi sulhu. Kuma Sayyidina Umar ya karkata zuwa ga shawarar Ali bin Abi Talib. Ina wanda suke cewa wai gaba da faɗa ake yi tsakanin Ali ɗan Abi Talib da Sayyidina Umar, mutanen da suke surkan juna. Sayyidina Umar ya aura a gidansa, yana ba shi shawara ya ɗauka, yana kaza yana kaza. Kai da ya karɓi shawarar tasa ma ta Aliyu ɗan Abi Talib, da zai fita daga Madina, sai Ibn al-Asir ya ce mana fasara anil Madinati, sai Sayyidina Umar ya fita daga garin Madina, wastakhlafa alaiha Ali ibn Abi Talib. Da zai fita, khalifansa wanda ya tafi ya barwa Madina shine Aliyu dan Abi Talib. Suna gabar za a yi haka. Kaga shi kawai wasu lalatattu ne maɓarnata suke so lallai sai sun haifar da ruɗani a sahun musulmi. To Sayyidina Umar ya fito daga garin Madina, ya barwa Aliyu dan Abi Talib Madina a hannunsa, tare da gafasu Usmanu fa, amma ya barwa Aliyu dan Abi Talib Madina, ya fita ya tafi. Walamma wasala Umaru Ashama, yayin da Sayyidina Umar ya ƙaraso Sham, malaman tarihi suka ce Sayyidina Umar shigarsa Sham shigarsa huɗu, shigarsa Sham huɗu. Ɗaya daga ciki ya zo zai shiga, ya zamana ana annoba, sai bai shiga ba. Talaqahu Abu Ubaida.
Lokacin da ya fito ita Sham, talaqahu Abu Ubaida, sai Abu Ubaida ya tare shi, wa ru'usul umara'i, da sauran manya-manyan jagorori, kwamandoji na musulunci, sai suka zo suka tari Sayyidina Umaru bin al-Khattab a wani waje da ake ce da shi Aljabiya. Wannan wajen Aljabiya, shi Sayyidina Umar shine ya ba su meeting point, ya ce mu gamu da ku a Aljabiya. Yana zuwa kuma suka zo suka tare shi a wannan waje, Abu Ubaida da sauran manyan kwamandoji kamar irinsu, Mala ya ce, ka Khalid ibn Walid, kamar Khalid ibn Walid, wa Yazid ibn Abi Sufyan, da Yazidu ɗan gidan Abu Sufyan. Idan muka yi gaba fa, za mu ringa ambatar wani Yazidun ba wannan ba, ka gane. Wannan Yazidu ibn Abi Sufyan ne, ɗan uwan Mu'awiya bin Abi Sufyan. Yazidun gaba can da za mu ambata a tarihi, shi kuma Yazidu bin Mu'awiya bin Abi Sufyan ne. Yazidu ne ɗan gidan Mu'awiya ɗan gidan Abu Sufyan. Wannan Yazidin ɗan Abu Sufyan ne, wancan Yazidin jikan Abu Sufyan ne, wannan Yazidin ɗan uwan uban wancan Yazidin. Yawwa. Malam ya ce fatarajjala Abu Ubaida. Kafin nan suna zuwa, wa'annan manya da suka gamu da Sayyidina Umar, Ibn al-Athir a cikin Alkamil fit Tarikh yake cewa kawai da suka zo, sai suka zo suka gamu da Umar, alaihimu dibaj wal harir, a jikinsu da dibaji da alhariri, sun yi kenan me, sun yi kwalliya kenan, sun yi ado da dibaji da hariri. Fa nazala Umar, kawai Umar yana ganin su sai ya tsurgo daga kan dabbarsa, wa akhadha hijara, ya ɗebi duwatsu, wa ramahum, ifara jifansu da duwatsu biha, wa ƙala, ice ma asra'a ma raja'tum an ra'ayikum, ice wannan wani irin gaggawa canjawa kuka lalace. Ice iyayi tastaqbiluna fi hadha zi, ni za ku tara da wannan adan, ni kuma ni Umar kuma ni za ku tara da wannan kwalliyar da wannan adan? Ifare musu ruwan duwatsu kamar ya ga shedan. Ka san a wannan tafiyar ma ta zuwa Baitul Maqdis, haka aka kamar wani doki irin Argentina ɗin nan. Dokinsa ya zo ya hau nasa, sai ya ga ya samu matsala irin ta zarewar kufatan nan, sai ya sauka, sai aka kamar. Kawai sai ya ga dokin yana nagarta, ya tabaktar, yana takama a tafiya. Kawai ya sauka, izabgawa dokin mari, ice wannan shedan ne, ice ni za ka koya girman kai? Kawai ya saba ta a kafa mari. Wallahi tallahi, Malam Umar ba wasa. Haka su ma ya ringa musu ruwan duwatsu. Malam ya ce ni za ku tara da wannan kwalliyar, ni kuma? Amma mutanen kafa daba suke shirya, dan ma dai yanzu ba a samun kuɗi, na ji ba sa yin dabar. A shirya daba haka kawai, wai a ce wai sarauniyar Ingila ta zo, za a yi mata daba shegiya. Wallahi tallahi. To me ya faru da yana ta jifansu? Sai suka ce a'a, Amirul Mu'minin, ka yi haƙuri, ba fa ado muka yi fa da kayan nan ba fa, matsala ce iri kaza kaza fa ta sa ka gan mu da kayan nan. Zai ce oke, to yanzu kaga wannan ta wuce ko? To kuma bari ka ji. Fatarajjala a nan wajen kuma haka yake a Albidaya wan Nihaya. Fatarajjala Abu Ubaida, Abu Ubaida sai ya sauko daga kan abin hawansa. Wa tarajjala Umar, Umar shi ma ya sauko daga kan abin hawansa. Fa ashara, fa ashara ai fa arada, sai yayi nufi. Waye yayi nufi? Abu Ubaida. Abu Ubaida me yayi nufi? Liyuqabbila yada Umar. Sai ya yunkura zai kama hannun Sayyidina Umar ya sumbanta. Umar yana gani yana ƙoƙarin kama hannunsa ya sumbanta da sunan girmamawa. Fahamma Umar, kawai shi kuma Umar malam sai ya zube bi taqbili rijli Abi Ubaida, shi kuma zai sumbaci kafar Abu Ubaida. Ko ba gane ba, so yake ya ga ma kai ka fa fi ni fa. Kawai da sai Abu Ubaida ya ga fa Amirul Mu'minin fa zai zubar da su, fa kaffa, kawai sai ya fasa. Ya fasa mi? Sumbantar hannun Sayyidina Umar. Fa kaffa Abu Ubaida, shi ma fa kaffa Umar. Wa in uttum udina, shi ma sai ya fasa. Thumma sara hatta salaha nasara Baitul Maqdis. Sannan ya tafi har ije yayi sulhu shi Sayyidina Umar da Kiristocin Baitul Maqdis. Wasu littattafan tarihi suna rawaitowa cewa wannan da ya tafi ɗin zuwa ya zauna a gindin katangar Baitul Maqdis ɗin. Yana nan zaune kawai sai wani daga cikin rabaran fathers ɗin su sai ya fito. Yana zuwa da ya ga Sayyidina Umar sai ya ce, wallahi wannan shine wanda aka ba mu labari a Injila zai zo ya buɗe Baitul Maqdis. Sai ya koma, sai ya je ya gaya wa sauran rabaran fathers ɗin. Suna zuwa suka ga Sayyidina Umar, ashe an yi musu bayanin su Umar su Abubakar dalla-dalla da siffofinsu a cikin littattafansu. Amma ba yanzu ba duk babu ba Bible fa, sun shafce su duk sun zubar. Bible ɗin ma kuma ma wanne ma daga ciki Bible ɗin fa sun fi wajen nawa. Suna ganinsa suka ce wallahi shi ne. Suka buɗe mar ƙofar Baitul Maqdis, aka shiga aka tattauna sulhu. Allah isa an gane. Ya karɓe muƙullayen Baitul Maqdis da a hannunsu. Ba daban majalisin namu ba ma son yayi tsaho ba, da Baitul Maqdis ɗin ma da ya kamata mu tsaya mu karatu a kansa. Amma dai haka za mu wuce wataran a wani guri ko a wani karatu a yi magana. Amin. A nan wajen malam ya ce, thumma sara hatta salaha nasara Baitul Maqdis washtarata alaihim ijla'ar Rum. Daga cikin sharaɗan sulhu, washtarata alaihim, ya sharɗanta musu ijla'ar Rumi, za su kori Rumawa daga Baitul Maqdis ila thalasin, a kwana 3. An ba su notice na kwana 3 Ruma su bar gurin. Thumma dakhalaha, sannan sai ya shiga Baitul Maqdis. Fa dakhala masjida, ya shiga wannan masallaci. Wannan masallaci na Baitul Maqdis shine harami na uku a wajen musulmi. Sannan tsakaninsa da Ka'aba shekara 40. Malamai sun tattauna wai waye ya gina Baitul Maqdis. Wasu daga cikin malamai suka ce wanda ya sanya asasi na ginin Baitul Maqdis shine Annabi Adamu, kamar yadda shine ya sanya asasin ginin Ka'aba. Sai kuma Annabi Ibrahim da Ismail suka zo suka gina. To shi kuma can Baitul Maqdis da ya sa asasin, to waye ya gina?
Wasu daga cikin malamai suka ce ba ma Annabi Adamu ne ya sanya asasin ba, ‘'ya'yansa ne, Annabi Shisu. Wasu daga cikin malamai suka ce to ba shi ba ne, Annabi Sulaimanu. Wasu daga cikin malamai suka ce a'a, ta za a ce Annabi Sulaimanu ne? Ai tarihin ba zai haɗu ba da cewa Ka'aba ta girme shi da shekara 40. Suka ce wanda ya gina, wanda wannan ra'ayin shine ra'ayin wannan malamin da muke karanta lissafinsa, shine Sheikh Uthmanul Khamis, cewa wanda ya gina Baitul Maqdis shine Annabi Yaqub, baban su Annabi Yusuf. Allah ya sa an gane cewa shine ya gina Baitul Maqdis. Kuma Baitul Maqdis tana nan da ɓangarori da yawa da sunaye kaza kaza, yana da ƙofofi 15. Akwai ƙabarrukan annabawa da yawa a wajen. Kabarin Annabi Ibrahim yana gurin, Yaƙub yana wajen, wani suna wajen. Annabi ya faɗa a hadisi cewa Allah ya sa Annabi Musa ya ɗauko gawar Annabi Yusuf daga inda take, kawo ta nan Baitul Maqdis aka binne ta. Akwai tarin annabawa a wajen. Sannan masu mulki da suka yi ta zuwa, Banu Umayya da suwaye, kowa in yi wani aiki ko gyara a wajen sai a sa sunansa wa waje. To sai ya zama Baitul Maqdis ɗin in za ka yi karatu a kansa, shi ma karatu ne tarihi da tarihi mai yawa. Saboda can wajen a ce ma ya sunansa, ƙubbar annabuwa ne, maƙamu annabuwa ne, masallacin wani kaza ɗin wani da yawa a ciki. Ko ina kuma in ka zo magana ce ta tarihi mai tsaho. Baitul Maqdis dai namu ne, ya kamata mu mai da hankali mu ringa karatun tarihi a kansa, mu san shi ciki da waje. Allah ya sa an gane. ‘Ya'yanmu ma ya kamata su sani, saboda a ƙarshen zamani dai du za mu yaƙi jikokin aladai da birai mu ƙwace wajen. Eh, insha Allah. Lokacin da za mu mallaki makamin nukiliya wanda ba barazana zami da ita ba, muna karanta aya da hadisi muka tabbatar lokacin harbawa ya yi, kawai harbawa zami, mu ba barazana zami. Allah ya sa an gani. Eh, wallahi tallahi. Amin. To, fa dakhala al masjida, sai ya shiga wannan masallaci, min albabil lazi dakhala minhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ta ƙofar da manzon Allah ya shiga lailatul Isra'i, lokacin da aka yi Isra'i da Miraji da Annabi, wanda Allah ya ba da labari a Suratul Isra na Isra'i, Annabi kuma ya ba da labari a hadisi na mi'irajin zuwa sama da aka yi da shi, ya karɓo sallah sallallahu alaihi wasallam. To amma a nan gurin kuma haka yake a cikin Albidaya wan Nihaya da sauran littattafan tarihi, Sayyidina Umar ya shiga ta ƙofar da Annabi ya shiga. Amma a lokacin malamai suka ce gurin ba ƙofa bace, babu ƙofa. Amma ta gun da Annabi ya shiga yanzu an yi ƙofa. To shine aka ce sai ya shiga ta ƙofar wajen. To shi ita kanta wannan ƙofa ɗin da ake magana, malamai sun yi saɓani, wai ma wace ƙofa ce annabin ya shiga ne? To kaga in an yi saɓani, to kuma za a dawo to shi Umar ɗin wacce ya shiga, wadda annabin ya shiga ta ita ya shiga, ko kuma a'a ba me wanne me ya faru? Malamai suka ce wannan ƙofar sunanta Babun Nabi, haka ake ce da ita, Babun Nabi ko kuma Babul Maghariba, duk ana gaya mata haka. Tana ɓangaren yamma maso arewa da masallacin. Ɗaya ce daga cikin ƙofofi 15 na masallacin. Malamai suka ce kuma ya fi kusa da a ce ta wannan ƙofar Annabi ya shiga Fiye da sauran ƙofofin da ake faɗa. Saboda me? Suka ce saboda wannan ƙofar ita ce kusa da gurin da annabawa in suka zo suke ɗaura Buraq, wannan dabbar da Annabi ya ce an ka masa ya hau. To a nan inda ya ɗaure ta, to ya fi daidai da hankali a ce daga ta nan sai ya shiga ta ƙofar wajen. Allah ya sa an gane. Saboda haka ƙofar sunanta Babun Nabi ko kuma Babul Maghariba. Wasu daga cikin masu bibiyar lamarruka suka ce ita yanzu wannan ƙofar Yahudawa arna sun ƙwace ta, sun kulle ta, ba musulmin da ake bari ya shiga, ba a inda suke rashin mutunci ma suka ce kamar aka ce kamar gurin. Kuma kaga abin da ya jawo shine ana danganta ta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To Sayyidina Umar ya shiga masallacin ta wannan guri. Wa yuqalu innahu labba, wa yuqalu, ana cewa, innahu, shi fa Sayyidina Umar, labba, yayi labbaik Allahumma labbaik, hina dakhala Baital Maqdis, lokacin da ya shiga Baitul Maqdis. Fa salla fihi, yayi sallah a cikin wannan masallaci da ya shiga na Baitul Maqdisi, tahiyatul masjidi. Tahiyatul masjid, akwai sallah da ake cewa gaisuwar masallaci. Ya tabbata a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Idza dakhala ahadukumul masjida fala yajlisa hatta yusalli rak'atayn." Hadisin Bukhari da Muslim. Idan ɗayan ku ya shiga masallaci, kada ya sake ya zauna har sai ya yi sallah raka'a biyu. Wannan hadisin zahirinsa tahiyatul masjid wajibi ne, haramun ne ka shiga masallaci ka zauna baka yi tahiyatul masjid ba. Amma abin mamaki, a tsakar gidan Zahiriya saɓani akai. Imamu Dawudu Zahiri ya ce wajibi ne, dole in ka zauna ba kai ba sai Allah ya kama ka. Imam Ibn Hazm Zahiri Al-Andalusi Al-Qurtubi a cikin littafinsa Al-Muhalla fi Sharh Al-Mujalla bil Hujaj wal Athar ya ce ba wajibi bace. Saboda me? Ice gashi mutum ya zo ya tambayi manzon Allah, wa menene wajibi a kaina na sallah gaba ɗaya? Annabi ya ce salloli guda biyar. Ya ce ba kwa zan ƙara wata sallah a kai ba. Annabi ya ce in dai ya tsaya akan haka zai shiga aljanna. Ibn Hazm ya ce to babu wata sallah wajibi, kowace sallah ce in ba wannan guda biyar ɗin ba. To kaga kowa zahirin hadisi ya riƙe ko, amma dai mu muna tare da babban oga Imamu Dawud Az-Zahir. Amin. To wannan ita ce tahiyatul masjid. Fa salla fihi tahiyatul masjidi bi mihrabi Dawud. A ina yayi sallar? A mihrabu Dawud. Me mihrab? In aka ce al-mihrab ana nufin al-maqam, wajen da wani yake zama. To kenan a tarihi wannan gurin guri ne na ibada, na khalwa, na ittikafin Annabi Dawud. Shi ake ce mar mihrabu Dawud. To a wannan guri Sayyidina Umar ya je sallar nan raka'a biyu. Kun ga yanda ake bibiyar atharul anbiya ko? Yanzu a haramin Makka a ina ake yin sallah raka'a biyu? A maqamu Ibrahim. Shi kuma a can a ina? Mihrabi Dawud, mihrabu Dawud. Ana ganewa? Sai kuna haƙuri fa, kun san kirdado nake, ban je ba. Wani bayanin sai na je na dawo. Wa salla bil muslimina fihi salatal ghadati min al gadi. Wa salla bil muslimina, yayi wa mutane limanci shi Sayyidina Umar, fihi, a cikin wannan masallaci dai da su Benjamin Netanyahu suke rashin mutunci. Salatal ghadati, sallar asuba, min al gadi, da gari ya waye, shi yayi jagorancin sallah. Faqara fil ula bi surati Sad.
Raka'a farko ya karanta musu suratu Sad, yayi diri akan arna. Wa sajada fiha, kun san akwai sujjada a suratu Sad, yayi sujjadar, wal muslimuna ma'ahu, musulmi ma da aka zo gabar sujjadan nan, sujjada ta tilawa ya suka yi. Kuma an yi sujjada ta tilawa ta karatun Qur'ani, akwai zikiri da ake yi: Allahumma ktub li biha indaka ajra. Wannan zikirin ake yi a ciki. Wa fi thaniya, a raka'a ta biyu kuma, bi surati Bani Isra'il, ya karanta musu suratu Bani Isra'il. Wace sura ce suratu Bani Isra'il? Ammar wa an baka kafa, eh, kawai ka cire lamun ɗin ka danna alhamza a wajen. Suratul Isra, Isra'i ce. Thumma jaa ila sakhrati, daga nan kuma sai ya zo wajen gun da ake cewa as-sakhara. Wannan gun da ake cewa as-sakhara wani dutse ne kamar kamfa, a tsakiyar masallacin yake. Malaman tarihi suka ce lokacin da za a yi mi'iraji da Annabi sallallahu alaihi wasallam, bayan ya zo Baitul Maqdis, ya ɗaure taguwan nan, ya shiga masallaci, an tara masa annabawa, ya yi musu, sun yi sallah raka'a biyu. Jibril ya zo masa da nono da giya, Annabi ya zaɓi nono ya sha. Jibril ya ce, ka zaɓa wa al'umarka alkhairi. Sai kuma za a tafi sama da shi. To ya hau kan wannan sakharan ne, wannan dutsen ya fi ko'ina tudu a masallacin. Daga nan Jibril ya ɗauke shi aka tafi sama da shi. Kuma wannan sakharar ita ce alƙiblar Yahudawa. Allah ya sa an gane. To daga nan sai Sayyidina Umar ya tafi ila sakharati, zuwa ga wannan sakhara ɗin. Fastadalla ala makaniha, sai ya nemi a nuna mar ina take, saboda ai shi bai san inda take ba. Muna da tarihin ya taɓa zuwa ne? Ba mu da tarihin ya taɓa zuwa, amma sai ya nemi a nuna mar tana ina. Wa ya nema? Min Ka'abil Ahbar. Ya ce wa Ka'abul Ahbar. Ka'abul Ahbar kun sani ba Yahude ne ya musulunta, saboda hakan an tambaye shi ya nuna alƙiblar su, ai shi ya fi cancanta ko? Kaga Sayyidina Umar ya yi aiki kenan da faɗin Allah cewa ku tambayi masu ilimi idan ba ku sani ba. Sai ya ga waye mai ilimi? Ka'abul Ahbar, cewa waya ina as-sakhra take ne, ya nuna masa. Wa ashara alaihi Ka'abun ay yaj'al al-masjida min wara'i. Wa ashara, Ka'ab ya bashi shawara ko ya man nuni ga ay yaj'al al-masjida min wara'ihi, ya sanya masallaci a bayansa. Me ya faru? Wasu malaman tarihi suka ce Ka'abul Ahbar ne ya ba shi shawara ya yi sallah raka'a biyu. Wasu littattafan tarihin kuma Sayyidina Umar zai yi sallah raka'a biyu, sai Ka'abul Ahbar ya ce to in zai yi sallar ya sa masallacin a bayansa. To idan ya sa masallacin a bayansa kuma zai zama kamar ya haɗa alƙiblar Yahudawa da ta musulmi, duk ya kalle su. Faƙala, sai Annabi ya ce, hadaital yahudiyya, kai Ka'ab, hadaital yahudiyya, ka cakuɗa yahudanci da musulunci, ba za a yi hakan ba. Thumma ja'ala al-masjida fi qibli Baitul Maqdis, sannan sai ya sanya gurin da masjid, gurin sallan, sai ya sanya shi a gurin alƙiblar Baitul Maqdis, bi ma'ana ta ɓangaren alƙiblar Baitul Maqdis. Malaman tarihi suka ce ɓangaren arewa da Baitul Maqdis kenan. Sai mala ya ce wa huwal umariyul yau, shine wannan masallaci da.
Da yake Baitul Maqdis da zaka ga ana cewa Al'umari, shine wannan wajen. Thumma naqala turaba an sakhrati, sannan sai ya je wajen wannan sakhra ɗin, shi Umar, naqala turaba, yana kwashe ƙasa, an sakhrati, daga wannan sakhra ɗin wanda alƙiblar Yahudawa ce, fi tarafi ridaihi, a bakin mayafinsa, wa qaba'ihi, da bakin alkyabbarsa. Babu kwanan kwasar ƙasa, kawai Umar Mala ya tsuguna, itattare rigarsa, da ita yake kwasar ƙasa. Ko ba gane ba ne? Kaman kai ne yanzu mai girma gwamna ya zo unguwarku, irin ruwan farkon nan, kwatoci sun toshe, kawai ya sa babban rigarsa yana kwashe muku kwata. Amin. Yana kwashe ƙasa daga wannan sakhara. Wa naqala almuslimuna ma'ahu, su ma musulmi sai suka ringa kwasa tare da shi, fi zalika, a cikin haka ɗin. Wa sakhara ahlal Urdun, sannan bayan ya kwashi abin da ya kwasa shi da musulmi, sai kuma ya sanya mutanen Urdun fi naqli baqiyatiha, su kwashe sauran ƙasar wajen. Wa Rumu, da Rumawa, ice su ma su kwashe sauran ƙasar wajen. Ja'alu sakhrata mazbalatan. Wani zai ce, to me ya kawo ƙasa, kuma ƙasar daga ina take da ake kwashewa? To gashi malam zai gaya ma. A'a, abin da ya faru shine, wa Rumu ja'alu sakhrata mazbalatan, Rumawa ne suka mayar da wannan sakhra ɗin bola, tsakiyar fa Baitul Maqdis fa, kawai suka mayar da wajen nan ne bolar su, nan ne akai Rumawa suka mayar. Rumawa Kiristoci ne ko Yahudawa? Kiristoci. Kawai sai suka mayar da wajen bola, alƙiblar Yahudawa. Ka san fargima ce fa tsakanin Yahudu da Nasara. Su Nasara an haifi Annabi Isa babu uba, suka ce Allah ne ya cikin, ɗan Allah ne. Su kuma Yahudu an haifi Annabi Isa babu uba, suka ce ɗan zina ne, wani soja ne daga cikin sojojin Rumawa ya yi wa Maryam fyaɗe ta samu cikinsa, saboda haka ɗan zina ne. Yanzu kaga Allahn Kiristoci, Allahn su Donald Trump, a wajen Benjamin Netanyahu ɗan zina ne. Amma wai saboda rashin mutunci, wai su ne suke haɗa kai wai su yaƙe mu. Kuma saboda jakai ne Kiristocin Najeriya, wai har Benjamin Netanyahu suke kira wai zo ya taimaka musu, wai musulmi suna kashe su. Mutumin da ya ce Allahn ka ɗan zina ne, wai shi kake kira wai ya zo ya taimaka ma, saboda botukai ne. To kaga rigima ce, rigimar hatta kai saboda wannan asakhara ɗin alƙibla ce ta Yahudawa, duk da a tsakiyar masallaci mai alfarma take, wallahi suka mayar da ita bola, su Kiristoci. To kuma ka san matsalar su tun jiya har yau, gobe ma muna sa ran haka, jahilai ne. Amma ban da jahilci, saboda wani ya ma laifi wajen da kai ma kana girmama shi, sai kuma ka mayar da shi bola. Kamar yanzu wani ɗan bida'a, wai sun samu dama akan Ahlus Sunna, wai sai suka mayar da masallacin su, masallacin Ahlus Sunna bola. Suna zuwa su yi kashi, su zuba shara wai a masallacin Ahlus Sunna. Shi ma kuma yana cewa shi musulmi ne, kaga hauka ko? To haka suka yi. Warrumu ja'alu sakhrata mazbalatan li'annaha qiblatul yahudi. Me dalili? Wa saboda alƙiblar Yahudawa ce. Hatta innal mar'ata, kai har sai da ta kai mace, kanat tursilu khirqata haidha min dakhilil hauzi litulqa fi sakhrati.
Har mace fa ƙunzugun jinin al'adarta za ta aiko da shi a ɓoyo shi, malam, a zo a jefa a ciki. Waya alƙiblar Yahuda ce, bari a jefa. Ka kalla hauka. Suka ringa zuba wannan abu a wannan guri. Wa zalika mukafa'atan, wai sun yi haka ne saboda su ma ramawa suke yi, lima kanatil yahudu amalat bihil qumama, saboda abinda Yahudawa suka yi a alƙumama. Wannan alƙumama, in aka ce alƙumamatu ana nufin shara, bola. To amma guri ne ake ce da shi alƙumama saboda Yahudawa sun mai da wajen bola, har ma sai ya zama sunan gurin bola. Allah isa an gane. Har ma Kiristoci suka yi coci a wajen, ita ma sunanta alƙumama, bola. An gane? To amma me ya faru? Sun yi haka ne wai suna rama abin da Yahuda suka yi musu a alƙumama. To me alƙumama? Wahiyal makanu. Alƙumama shine wannan guri allazi kanatil yahudu, wanda Yahudawa suka kasance salabu fihil masluba, suka gicciye wanda suka gicciye, don ba Annabi Isa suka gicciye ba ko? Suka gicciye wanda suka gicciye, allazi kanu yadhunnuna, wannan wanda suka kasance suna zaton cewa annahu Isa alaihi salam, suna zaton cewa wai shine Annabi Isa. To da Yahudawa suka gicciye shi a wajen, kaga ai jininsa ya zuba a wajen ko kaza ɗinsa ya zuba a wajen. To su kuma Kiristoci sai suke cewa dama kuma za a ga rigimar da ake da Kiristoci shine wai shi Annabi Isa wai ɗan Allah ne. Abin da kuma ya faru shine mutanen duniya ne sun yi zunubi, sun yi rashin mutunci, kuma nan gaba ma za su yi zunubi, za su yi rashin mutunci, sun saɓa wa Allah. To Allah kuma yana so ya yafe musu, saboda haka sai ya turo da ɗansa, shine Annabi Isa, ya zo a kashe shi saboda jininsa ya wanke zunubin mutanen duniya. ‘Yan comparative religion suka ce wannan wane irin abun bauta ne? Ba shi aka saba ba, kawai ya ce ya yafe mana, sai ya turo da ɗansa an kashe? Ko ba gane ba? Akwai wani ɗan Kenya ana ce da shi UTI Da'awa, ya ce ai abin na kuma is illogical, wallahi tallahi. Ice mutum nawa aka kashe, duk jininsu bai wanke zunubai ba, sai ya turo da ɗansa guda ɗaya. Kuma ma da Allah, tsakani da Allah, ƙara wata ɓarnar akai ko ba ƙara wata ɓarnar akai ba? To kawai ya yafe mana, sai ya turo da ɗansa an kashe shi. To su yanzu Kiristoci a haka suke. Amma yanzu Kirista saboda bai da mutunci, yanzu da zan ga iPhone ɗinsa sai in sace ta, sai bayan sati ɗaya zan ce ma iPhone ɗin na ni na sace ta, Yesu ya wanke zunubanmu. Ba zai yadda ba wallahi, sai na biya. Amma kaga a ka'ida tun da Yesu ya wanke zunubanmu, ai kaga na ci banza ko? Ko lahira in aka je sai dai mala'iku kawai su riƙa yi mun waving in wuce. To su a haka suke. To tunda jininsa ya zuba a gurin, kuma jinin wanke zunubi ne, kaga gurin za a girmama wajen. To sai ya zama na Kiristoci suna girmama wajen. To da suna girmama wajen, su kuma Yahudawa sai suka mai da gurin bola. Allah isa an gane. To da suka yi musu wannan ne, su ma sai suke wai rama. Kaga faɗan addini na mahaukata ke. وهي المكان الذي كانت اليهود صلبوا فيه المصلوب الذي كانوا يظنون أنه عيسى عليه السلام فجعلوا يلقون, kawai sai suka kasance suna watsawa ala qabrihi, akan kabarin wannan wanda suke zaton cewa Annabi Isa ne, alƙumama, suna watsa shara a kai.
To amma kaga ai bai kamata ma fa Kiristoci gaskiya su ji haushi ba fa. Tunda ai sun ce shi kansa ma da suka yadda Annabi Isan ne, bayan kwana 3 ko wani abu makamancin haka da binne shi, ai ma ya tashi ya fita daga kabarin. To tunda baya nan, dan an zuba bola, me kuma za ku damu mutane? To amma ba su yadda ba, ka gani. Fali ajli zalika, to ma saboda mayar da gurin bola da Yahudawa suka yi nema, summiya zalikal mawdi'u, aka sanya wa wannan waje alqumamatu, bola. Ana tare da ni? Wan sahaba hazal ismu, kuma wannan sunan ma sai da ya bibiya a alal kanisati, zuwa ga kan wannan coci, allati banahan nasara, wanda Kiristoci suka gina, hunalika, a wannan guri. Bi ma'ana kaga asalin sunan kabarin wancan ne da suke cewa Annabi Isa ne ake zuba bola a gun, sai ake cewa kabarin gurin bola. Sai Kiristoci suka zo suka yi coci a wajen, ita ma cocin sai ta samu wannan suna, ake ce da ita Ƙumama. In muka dawo sai mu tashi Fathu Tustar wasus. Abinda na faɗa na daidai, Allah ya ba mu lada. Abinda na kuskure ko tuntuɓan harshe, Allah ya yafe min. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum.